Salatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin na babban malami Imam Nawawi. A cikin wannan babi da za mu tashi babu fadadil azan, babin da yake magana akan falala ta kiran sallah. Kenan kiran sallah yana da falala mai zaman kanta a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Hadisin harko da malam ya kawo a wannan babe shine hadisin Abu Huraira. An Abi Huraira radiyallahu anhu, daga sahabin manzon Allah Abu Huraira, Allah ya kare yadda da Abu Huraira. Abu Huraira ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce, law ya'lamu an-nasu ma fin nida'i, da mutane sun san falalar da a cikin kiran sallah, wa saffil awwal, da sahun harko, da mutane sun san falalar kiran sallah da sahun harko, waɗannan abubuwa guda nawa? Guda biyu. Sun mala yajidu, sannan ba su samu ba, illa an yastahimu alaihi, sai an yi ƙuri'a. Ma'ana ya zama da kiran sallah da sahun harko da zai yi ya zama ba a samu sai an yi ƙuri'a. Manzo Allah ya ce lastahamu alaihi, da sun yi ƙuri'a gare shi. Kenan annabi ya sa sharaɗi, da mutane sun san falalar da a cikin kiran sallah da sahun harko, sannan ya zama ba su samu ba sai an yi ƙuri'a, da mutane sun yi ƙuri'a. To kenan yanzu suna samuwa ko sai an yi ƙuri'a? Suna samuwa. Mi kasa su samu? Shine ya zama ka iya kiran sallah kuma kana da babban murya, don haka babu wata ƙuri'a da za a yi. Amma na iya kiran sallah, ka iya kiran sallah, ina da babban murya, kana da babban murya, to ban yadda ka yi kiran sallah, ni zan yi. Don haka in kai ma baka yadda ba, to da mun san falalar da a ciki sai mun yi mi? Sai mun yi ƙuri'a. Kuna fahimta? Sannan da sahun harko missa, saboda cikin hadisai ingantacce annabi ya faɗi falala ta sahun harko. Mala'iku suna addu'a ga waɗanda a cikin sahun harko. Mala'iku su yi ma addu'a ƙaramin abu na? To amma ka kula da yadda mutane ba su ko damu da wannan ba. Duk wannan yana nuna ma kula da lokuta, ana yin kira kana kusa saboda falalar da ake samu a wannan lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walau ya'lamuna ma fi tahjir, da sun san abin da yake cikin yin sammako wurin sallah. Walau ya alamuna, da mutane sun san ma fit tahjiri, cikin abin da yake cikin yin sammako, ka tahi wurin sallah da wuri-wuri, mi zai faruwa? Lastabaqu ilaihi, da sun yi riganganto zuwa. Da baka yadda wani ya riga ka masallaci, da baka yadda wani ya riga ka, da kun san falalar da a cikin sammako ka tahi da wuri-wuri masallaci, da baka bari wani ya riga ka ba. Walau ya alamuna ma fil atama was subhi, da mutane sun san falalar da a cikin sallar isha'i da sallar asuba, la atawhuma walau habwan, da sun zo koda da jan gindi. Da ka san falalar da a cikin sallar isha'i da sallar asuba, da koda da rarrahe na ka rarrafa. Me aka son a nuna ma? Ai wanda bai da lahiya, wajabcin jam'i ya faɗi gare. Inda baka da lahiya ka tsaya kai sallah gida ta yi. To amma in baka da lahiya kai yunkura wa da duk za ka yi ka zo masallaci, ka samu falala ko baka samu ba? To da mutum ya san falalar da a cikin sallar isha'i cikin jam'i da sallar asuba cikin jam'i, sannan bai ma iya tashi saboda rashin lahiya, da ya rarrahe ya zo ya samu waɗannan sallolin. Kun ga ashe mi? Kun ga kenan manzon Allah nan abubuwa guda biyar. Na farko shine kiran sallah, da mutane sun san falalar kiran sallah. Na biyu shine sahun farko, da sun yi ƙuri'a akai. Na uku shine yin sammako a tahida wurwuri masallaci. Na huɗu shine sallar asuba da sallar subahin, ka yi su cikin jam'i, da ka san falalarsu da ka tayi koda kana jan gindi. Ashe kun ga wannan yana nuna mami, yana nuna ma dole ka zama kawa kanka tsari, ya zama dai mafi karamci. Yanzu sai ka dibi cikin waɗanga abubuwan da annabi ya faɗi falalarsu, wani ya kubce ma, wanda ya kubce ma, wanda kana da iko na ka yi shi ba ka yi ba, to sai ka yi ƙoƙari ka zama cikin wannan. Kuma wannan yana cikin falalar ladannai. Musamman malamai suna tattaunawa wai da ladan da liman wahi falala. Babu hadisin falala, babu wani hadisi da ya nuna falalar liman. Kuna fahimta? Amma ladan ga hadisai nan ingantacci, ga wani hadisi nan za mu ƙara shi ma mu karanta shi sai mu yi magana. Mala ce al-istihamu, kalimar al-istihamu al-iqtira'u shine ƙuri'a, wa tahjir, kalimar tahjir at-tabkiru ila salati, yin sabko wurin sallah. Hadisi na gaba shine hadisin Mu'awiya. Wa an Mu'awiya radiyallahu anhu qala, daga sahabin manzon Allah, Allah ya kare yadda da Mu'awiya, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, da kunne na ji manzon Allah yana cewa al-mu'azzinuna adawalun nasi a anaqan yawmal qiyama, ladannai masu kiran sallah su sun kai sauran mutane tsawon wuya ranar alkiyama. To mi tsawon wuya yake nunawa nan?
Ba wai ana nuhin asalin tsawon wuyanka ba, annabi ya kamanta ma darajar da za su samu na ma'ana ranar alkiyama su daban suke. Akwai wata kwalliya da Allah zai musu, kwaddi ba zai ga waɗanga ladannai na suna da wani sakamako a wurin Allah nashi. Malamai sun ka ce mu kalla hadisan da manzon Allah ya magana akan yadda tsayuwar kiyama take. Manzon Allah ya ce wani zuha zai kawo mai ga kunkuru, wani ga ƙirji, wani ga wuya, wani ya kawo har ga kunne. Ashe nuna ka ɗaga kai baka cikin wannan wahalar. Falalawa falalan mai kiran sallah. Ni ce muku hadisan manzon Allah ga sunan birdit da suke magana akan ladanci. Amma ku diba yadda shedan ya to ya soke harkar ladanci. Sai ka ji wani ya ce wallahi ni dai ban taba ganin ladan mai kuɗi ba. Ka bari kan tantirin jahili kake. Wai ana maganan mutum mai daraja na wurin Allah, kai kar ka kuɗin mi? Sannan don Allah bai ma kamata ka ji kunya kuɗin irin wannan magana ba. Kuna fahimta? To abin da ya kamata mu sani cewa sai malamai sun ka ce wai da ladan da liman wahe falala. Wasu malamai sun ka ce liman ya falala. Wasu malamai sun ka ce ladan ya falala. Me hujja waɗanda sun ka ce ladan ya falala? Sun ka ce ga hadisai manzon Allah ya faɗi falalan ladan. Me hujjar waɗanda sun ka ce liman ya falala? Sun ka ce don annabi limanci ya zaɓa, ba yadda za a yi ga abin da ya hi ga abin da bai hi ba a zaɓan ma annabi wanda a ƙasa sama da wanda ya hi. Kuna fahimta? Sai malamai suka ce eh, abin da ya faru ladanci akwai wahalhalu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine malami, shine alƙali, shi ka ba da fatawa, shi ka jihadi, shi ka duk abubuwan. To in kuma ya hada da kiran sallah, ayyukan za su yi mai yawa, saboda ladanci zamanin manzon Allah yana da wuya sama da ladanci yanzu. Don zamanin manzon Allah ladan shi zai tahiya tsakiyar rana ya tsaya ya ga inda inuwa ce take, sannan ya gane azuhur ta yi. Ladan in subahin ta yi, shi zai gano cewa ga alfajarul kazib, ga fajarul sadiq, ga alfijir na gaskiya, ga na ƙarya. To duk irin waɗannan ayyukan in annabi ya ƙara azama kai ne su, to ayyukan za su yi mai yawa. Don haka ya zaɓan ma wasu sahabbai wannan aikin an ka ba su, amma ba wai don limanci ya falala ba. Haka wasu malamai sun kace. Amma dai in ka haɗa za ka yarda cewa limanci ya falala. Me a hujjar limanci ya falala? Saboda annabi bai taɓa ganin abubuwa guda biyu ba sai face ya zaɓi wanda ya yi. Hadisi ne ingantacce. Annabi duk an ka tawo ga abu, ga mai falala ga mahi falala, to annabi mahi falala ya ka ɗauka. Duk dai abin da ake son a nuna ma, duk da liman ya hi falala, amma dai ga falalan ladan ta bayyana cikin hadisai ingantacci nawa na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وعن عبد الله بن عبد الرحمن بن أبي صعصعة أن أبا سعيد الخدري رضي الله عنه، دقى عبد الله بن عبد الرحمن بن أبي صعصعة يتشي أن أبا سعيد الخدري، صحاب منزون الله أبو سعيد الخدري، الله يقار يدادشي، قال له أبو سعيد الخدري يفدا غريشي، يفدا عبد الله بن عبد الرحمن، يتشي إني أراك تحب الغنم. Kai, na ga kana yawan son, Allah ya jarabe ka da son bisashe. Yace mawa? Yace ma Abdullahi bin Abdurrahman. Shi Abu Sa'id al-Khudri ya ce inni araka tuhibbul ganama, na ga kana son bisashe, wal badiya, kuma na ga kana son zama karkara, na ga kai dai kana da ra'ayi da shiga dazuzzuka, ƙauyuka. Fa iza kunta fi ganamika, in ka kasance a cikin bisashinka, wasiyar da nake ma, au badiyatika, ko ka kasance cikin ƙauyenka, duk ƙauyen da ka kasance ka samu kanka, fa azzanta lis salati, kai nuhin kiran sallah. Duk inda kake tare da bisashinka, cikin ƙauye na ko cikin ina, in kai nuhin kiran sallah, farfa sautaka bin nida'i, ka ɗaukaka sautinka da kiran sallah, kakka yi shi kaɗan kaɗan. Ɗauka kwara kiran sallah ko cikin hanhulakin daji. Fa innahu la yasma'u mada sautil mu'azzin jinnun wala insun, ba wanda zai ji sauti na mai kiran sallah, aljani ko mutum, wala shay'un, ko wani abu, illa shahida lahu yawmal qiyama, sai wace ya ba da shaida gare shi ranar alkiyama. Ana son a gwada ma ko kai ɗaya kake cikin hanhulakin daji, babu mutum gabas, babu mutum yamma, babu alama tai. Yanzu za ka yi sallah, kwaɗa kiran sallah. Me ya fa'ida kwaɗa kiran sallah? Shine abin da manzon Allah ya faɗi, ba wani abu da zai ji sautin ka, ko mutum ko aljani ko wani abu, sai manzon Allah ya kawo shay'un, komi, sai wace ya ba da shaida ranar alkiyama. Ma'ana kenan ranar alkiyama da itace da ita ƙasar da kanta da dabbobi da aljannu da tsuntsaye, duk inda sautin ka ya kai, sai sun zo gaban Allah sun ce Allah muna shaida, ranar kaza ga watan kaza ƙarfe kaza wanda ya kwaɗa kiran sallah, mu a shaida. Ba kabbara ba, tsakaninka da Allah ka ma taɓa kiran sallah? Yanzu fa shi wani duk wanga abin da aka yi, wani hona nan ya shekara 30 duniya bai taɓa kiran sallah ba. Kuma inda zaka ta sai ka ce shi muku kiran sallah, bai ma iya ba. Kuma wani jira yake a zo Allah ya ce a rakai shi ta yi aljanna. Don Allah musulmi bai iya kiran sallah ba, akwai matsala ko ba matsala? To in ka koma don Allah ka gwada.
Ka gwada ka gani. Kuna fahimta? Saboda mi? Saboda wannan falala da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Tahiya tana iya kama ka wata rana, kawai kuna bisa hanya, mota ta tsaya ko an tsaya wani abu, kawai sai a ji ka kwaɗa kiran sallah. Ku diba Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da bacci ya ɗauke su har sahiya ta waye ba a yi sallar asuba ba, da an ka tashi ga har rana ta hudo, Annabi ya sa an ka kwaɗa kiran sallah. Abinda aka son ka gane, da za ka tuna yanzu, a ban yi sallar azhar ba. Yanzu wani lokaci muke? Lokacin isha'i. Yanzu da ka tuna baka yi sallar azhar ba, yanzu an lokacin azhar, inda za ka yi kiran sallah baka saba ma Allah, baka saba ma manzon Allah ba. Kuna fahimta? Saboda kai yanzu an lokacin ta, bisa ga ka'idan man nasiya salata aw nama an hafal yusalliha iza zakaraha. Duk wanda ya manci sallah ko yayi kwana bai sallah ba, ya sallace ta lokacin da ya tuna. Missa mun ka ce kana iya kiran sallah yanzu? Saboda ga manzon Allah kwana ya ɗauke shi da sahabbai har lokacin sallar ya wuce, har an shiga lokacin yin duha don hantsi ya keto, amma Annabi ya sa an ka kwada kiran sallah. Don haka duk sanda ka tuna, in ka ga dama kai kiran sallah, baka kan wani ya ce za ka kawo mana rikici, za a ce dama rikitacce hake. To akwai rikitacce kamar wanda bai karanta sunnar Manzon Allah ba? Don haka dai ba wani da zai ji sautin ka, ko aljani ko mutum ko wani abu, sai wace ya ba da shaida ranar alkiyama. Kala Abu Sa'id, sai Abu Sa'id al-Khudri ya ce sami'tuhu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ba ra'ayina na ba, ba fatawata ta ba, na ji wannan magana daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda da shi. Abu Hurairah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza nudiya bis salati, idan an kai kirayi sallah, ma'ana in an ka kirayi sallah, mi zai faruwa? Idza nudiya bis salati adabara shaytanu, idan an kai kiran sallah, shaytan zai juya da baya. Ku diba yadda manzon Allah ka faɗa ma maganin shaytan. Ana kwaɗa kiran sallah, shaytan zai juya da baya ya sheka. Shine idza nudiya bis salati, idan an ka kirayi sallah, adabara shaytanu, shaytan zai juya baya. Walahu duradun, yana da sauti irin na tusa, ma'ana shaidan zai juya baya yana tusa. Walahu duradun. Kuna fahimta? Me zai faru? Hatta la yasma'u ta'zin, har sai ya zama bai ji kiran sallah ba saboda tsananin tafiya. Shine malamai da sun ka zo sharhin wannan hadisi, adadi da yawa na malamai sun ka ce wai saboda sauri yayi bar wurin kai ya ji sautin kiran sallah, sai a ji wani abu na fita saboda takun da ya kai mai sauti kamar na tusa. Haka wasu malamai sun ka ce. Don malamai sun ka ce a hadisi yana nan bisa ga zahiri ne. Shedan in ya ji kiran sallah har tusa ka kubce mai saboda kiyayya da yake yi da wannan addinin. To amma yanzu don Allah ku diba, mutum haka gani, kai da ganin wani ba sai an ce ma shedan na ba, shi ya zama wakilin shedan. Ladan na kwada kiran, yana jin kabbara kiran sallah yana yin tsoki. Missa wai suna hira, ladan yayi kiran sallah. Akwai matsala ko ba matsala? Wani saboda sabon da abin wata ran bai ko sani, tsuki ne dai aka ji cikin mutane, sai a ce wani lahiya kiran sallah haka wa tsuki, sai ce bai ma san yayi ba. Saboda mi? Saboda abin ya zauna mai cikin zuciya. To kaga wannan shedan ya riga yayi nisa da shi. Allah ya sa mu gane. Fa iza qudiyan nida'u, manzon Allah ya ce in an ka gama kiran sallah, aqbala, sai shedan ya sake dawowa. Kaji fa, ana kwada kiran sallah ya bar wuri, ana gama kiran sallah ya dawo. Duk dewa da an kai sai yayi mami, sai yayi ma hasarar wani abu, ko da kabbara harama ta dai ya hana ma. Ah, to yanzu inda za ka mamaki, yanzu ana fara iqama, wani na ganin wasu butocin masallaci, an fara iqama fa, sai shi ta wurin tattara butocin masallaci. Jama'a, tattara butocin masallaci yana da lada ko bai da lada? Amma da shi da samun kabbara harama cikin jam'i wa lada? To shedan saboda sharri, kadde ka samu abin da shi ya falala, bari shi mami, bari shi ma hasarar wannan damar da ya kamata ka samu, sai ka koma can ka tattara. In kai mai magana ya ce to ai wanga shi ma aikin addini ne, aikin addini ne, amma akwai wanda ya yi shi. Don in kan mutu kana tara butocin masallaci baka sallah, ina kai? To Allah ya sa mu gane. Don haka dai fa iza qudiyan nida'u, in an ka gama kiran sallah, aqbala, sai ya dawo, hatta iza suyiba lis salati, sai an yi iqama ta sallah, ma'ana lokacin da an ka kai ga iqama, adbara, sai kuma ya sake juyawa, hatta iza qudiyat taswib, sai an gama iqama. Lokacin da an ka fara iqama sai shi koma ta yate. Kun ga an yi kiran sallah ya bar wuri, an gama kiran sallah ya dawo, an fara iqama ya bar wuri, ana gama iqama sai ya dawo. Kuna fahimta? Shine fa iza qudiyat taswib, in an ka kare iqama, aqbala, sai ya dawo, hatta yahdira bainal mar'i wa nafsi, har siyasa waswasi tsakanin mutum da rayuwa tai. An gama iqama sai ya koma dawowa. Yanzu an gama iqama, mi za a yi? Za a fara sallah.
Ana fara sallah sai ya sa ma tunanin, to wai yanzu ina zaka samu na cewa ne an gama sallah? Baka mamakin wannan sai kun kabbarta sallah. Duk da yanzu tunda an yi magana kowa zai kiyaye, amma ka gwada da asuba. Kun kabbarta sallah, kun yi sallah raka'a biyu an kare, da sahi an hito irin ƙarfe 8, sai ka ce, wani da Allah wai raka'a farko wace sura limamin mu ya karanta? Sai ka ji ce tau. Kuna fahimta? Kwata kwata yayi mi. Shi yasa ku ha ganin shedan babu abin da yake so in ba ya sa shamaki tsakaninka da ganawa da Ubangijinka ba. Lokacin da ka fara wani abu baka tuna shi sai ka yi kabbarar sallah. Kana kabbar da sallah sai ya fara nuna ma, to wai yanzu nawa na ka cire ɗazu cikin akawun ɗinka, nawa as-saura? Yanzu gobe cinikin da kun ka kulla da wane zai yi ko ba? Wai sai bayan ka duk lokacin da ka samu baka tashi wannan tunanin ba, sai yanzu kawai abin da yake so ya sace ma ladar sallah, ya zama kawai baka da wani abu. Sallar da kake ba sallah ta kake ba, ma san abin da kake yi ba. Allah ya tsare mu. Wata rana a nan cikin garin nan wani masallaci ranar sallah, kuna fahimta, an kai sallah ba a yi kabbarbari ko guda ba. Duk kabbarbarin idi ko guda ba a yi ba. An ka sallame kuma duk taron idi babu wanda ya tuna. To kowa ya bugu. Sai daga baya an ka zo ana tattauna wai ya hukuncin sallah. Abin da ya hiba mutane mamaki, ya kamata dai a ce in sahun farko ba su gane ba, na biyu ba su gane ba, wani sabon limami na an ka naɗa, kun fahimta? Da an ka naɗa shi sallah limancin juma'a, to sai kuma aka ce to ai wurin ya kamata a yi idi. Wasu ku za su san kowane limami na. To sallah ce ta idi na farko da ya taho sai an kamance ba a yi kabbara ko guda ba. Ya sole ta ya aza juma'a ta. Shi buge ma mu buge. Kuna fahimta? To wannan kawai shedan na, sai shedan ya shigo ya kawo ma wani wasuwasi wanda zai tafiyar da waton tunaninka wani wuri. Sai ya sa wasuwasi tsakanin mutum da rayuwa te, ya kulu uskur kaza waskur kaza, sai shedan ya dora ta to na kaza, to na kaza. Yanzu da kai kabbar harama, sannan yaka ce ma to na kaza, to na kaza, lima lam yazkur min qablu, abin da tun harko mutum bai tuna ba sai yanzu cikin sallah sai ya ji ya tuna. Hatta ya zalla rajulu ma yadari kam sallah, har mutum ya kasance bai san adadin me ya sallata ba. Mutum ya zama bai ma san adadin abin da ya sallata ba. Shi kasa ku ga wani lokaci wahami ya ɗau liman, ya yi raka'a biyu sai ya aza ta uku ta, ya taho zai miƙewa su ko mamu sai su ya taho zai miƙewa sai ya tuna, ya tahi dawowa mamu su ce a subhanallah, ya tahi kasa su ce subhanallah, sama zai yi. Don haka sai mamu su rabu biyu. To kaga in limamin faqihina ya tahi miƙewa an ce subhanallah, ya koma dawowa sahun baya sun ce subhanallah, to nawa zai ɗauka? A'a, sai ya juyo ya ce don Allah ku bari mutum guda shi yi magana, raka'a ta nawa muke? Ya ce a karamaka Allahu raka'a ta biyu, shikenan sai ya zauna. Kuna ana ko magana, wani ya ce a ci gaba, a ci gaba ko lahiya lau. Kuna fahimta? Ai ba ma limami ba, ko kai da amma mu yanzu in muna sallah nan sahu ya kai waje, sai kaga ga wani makaho nan zai faɗawa gota. To yanzu za ka je ka jaye makahon ka tsallake shi, ka faɗa mai gota ta annan ya tsallako, in ya tsallako ya wuce kuma ka to kuma ka ci gaba da jona sallar ka, babu wani abu da za ka yi. Amma a sunnar wa? Sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ni a gaba. Ma yadari shine bai sani ba kam sallah, adadin mi ya sallata. Hadisi ne muttafaqun alai. At-taswib al-iqama, kalmar at-taswib shine iqama da an kai magana can baya cewa shedan wato yana gudu in ana iqama sai an gama sannan ya dawo. Wa an Abdullah bin Amr bin al-As annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Abdullah bin Amr bin al-As ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, Annabi yana cewa idza sami'tumun nida, idan kun ka ji kiran sallah kuwa ku al'ummata, fa qulu misla ma yaqul, ku faɗi irin abin da mai kiran sallah yake faɗa. Mai kiran sallah yana faɗi kana biyar sauti ne. Summa sallu alayya, sannan ku yi salati gare ni. Fa innahu man salla alayya salatan, duk wanda ya salati gare ni inji manzon Allah sallallahu alaihi biha ashara, Allah zai yi mai salati 10 sanadiyar wannan salati da ya yi mawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Summa sallallahu liyal wasila, manzon Allah ya ce sannan ku roƙa min wasila. Mecece wasila? Sai manzon Allah ya fassara da kai ne, ya ce fa innaha manzilatun fil janna, wani masabki na, wani gidana a cikin aljanna, la tanbagi illa li abdin min ibadillah, wannan wurin bai kamata ga kowa sai ga wani bawa cikin bayin Allah. Wa arju an akuna ana huwa, ina fatar in kasance ni ne wannan bawa Allah da adda wannan wurin na wasila.
Wa man sa'ala liyal wasila, duk wanda ya roƙan min wasila, halallahu shafa'at. Wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ceto na ya tabbata gare shi duk wanda ya roƙan min wasila. Dangane da wannan hadisin akwai al'amura da ya kamata mu lura da su. Abu na farko, annabi ya ce idza sami'tumun nida, idan kun ka je kiran sallah, fa qulu misla ma yaqul, ku faɗi irin abin da mai kiran sallah ke faɗi. Sai dai an samu wasu hadisai wurin hayya ala sala, hayya ala fala, wannan wurin zaka ce mi? La haula wala quwwata illa billah. Hadisan manzon Allah ana hada su ne. Summa sallu alayya, annabi ya ce sannan ku yi min salati. Kenan yanzu in ka ji an fara kiran sallah, zaka bi mai kiran sallah. In ya gama, ba za ka fara Allahumma rabba hazihi da'awa ba, za ka yi ta ba. Mi za ka yi? Summa littarahi, sannan ana gama kiran sallah, sallu alayya, za ka yi salati gare ni. Ashe kaga ahli sunna wal jama'a yana bin yadda manzon Allah ya ce. In ka tsallake wani kai wani wanda ba manzon Allah ya ce kai ba, wahalar banza kai. Mai kiran sallah na karewa ka bi shi, sai ka yi salati ga manzon Allah. Wani salati? Salatin nari, salatin tunjina, salatul fatihi? Wala da kai su kashi Allah zai baka. Summa sallu alayya. Wannan abin ku diba da Allah maɗaukaki ya ce ya ayyuhal inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sun kace mun san yadda muke sallama gare ka, fa kaifa nusalli alayka? Su anaka wannan tambaya Quraishawa na yan dangi su Abubakar, sun yi kowa gane larabci, amma sun ka ce yaya za mu yi salati saboda mu samu tauƙifi da gare ka? Sai annabi ya ce qulu, qulu fi'lu amrin na Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Duk wanda bai yi wannan salati ba, to ba salati na yawa manzon Allah ba. Don shi annabi ya koyar, shi sahabbai sun ha koyar, shi sun kajiya, kuma Allah ya ba manzon Allah shaida wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah ya sa mu gane. Summa sallu alayya fa innahu man salla alayya salatan, duk wanda ya salati gare ni, sallallahu alaihi biha ashara, Allah zai mai salati 10. Summa sallallahu aliyal wasila. To kun ga bayan ka gama salati, sannan ka roƙan mawa, sannan kai Allahumma rabb hadhihi da'wati tama. Kuna fahimta? Bayan an gama salati, shine annabi ya bayyana fa innaha manzilatun fil janna. To mi a gaba? Masauki ne a cikin aljanna. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, diba tawadi'un manzon Allah da ya ce fa innaha, ita wasila, manzilatun fil janna, wani masauki ne a cikin aljanna, la tanbagi illa li abdin min ibadillah, ba ta kasancewa ga kowa ba, ta dace ga kowa ba sai ga wani bawa cikin bayin Allah. Ku diba annabi sallallahu alaihi wasallam yana gwada ma duk da matsayi ne na cewa da mutane da aljannu, duniya da lahira, babu wanda ya kai daraja ce. To kuma har yanzu suna ne Abdullahi, bawan Allah, ba ka faɗa da ka faɗa suke da Allah ba, ba mataimakin Allah na ba, ba kama ma Allah ya kai ba. La tanbagi, ba ta kamata ga kowa illa li abdin min ibadillah. Don shi Allah ka ta subhanallazi asara bi abdihi laylan min almasjid. Kuna fahimta? Bawa, ba abin da zaka ce manzon Allah kamar ka ce mai mi? Bawan Allah. Wa arju an akuna ana huwa, ina fata, ina sa ran in kasance ni ne wannan bawan. Kuna fahimta? Kun ga wannan annabi yana da yaƙini shi Allah yawa wannan alƙawli, amma ku diba tawadi'u na annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun kace ko da ka san kai ne da matsayi kaza, to ana son ka yi tawadi'u, ka kankan da kai, saboda ka'idar da annabi ya faɗi, ba wani da zai yi tawadi'u don Allah sai wace Allah ya ɗaukaka shi. Kuna fahimta? Duk inda wani abu ya zo ana gwadin kai awwa ne, kai tawadi'u. To wannan kuma za ka fahimci rayuwa a ƙa'idance rayuwa ma, in ka ƙi bin manzon Allah sai Allah ya jarabe ka. Misali yanzu sai ka zo wani wuri, ka ta san ma wurin za ka shiga, sai a tare ka, ci kai malam jaidan nan. To kakka tsaya cewa baka san ni ba, ni na wane ni, sai duk ka kare ya ce to an sani, ni za ka yi. Amma an jaye mutane an kore su, kai ma jaye can a kore ka, Allah zai haska ka, sai a ce wani na, to Allah ku jaye ga wani nan ba, sai Allah ya fitar da matsayinka. Amma in ka nuna kai ka son ka gwadi matsayin naka, sai Allah ya walakanta ka. Don haka duk inda ka yi tawadi ka kan da kai, shi ko Allah zai mi zai ɗaukaka darajarka. Man sa'ala liyal wasila, to ka diba fa yanzu roƙan ma manzon Allah wannan gida na wasila, duk wanda ya roƙan min wannan wasila, manzon Allah ya ce ceto na ya tabbata gare shi. Yanzu kawai ana gama kiran sallah, kai yi salati ga annabi, kana yin Allahumma rabba hazihi da'wati tama, shikenan fa yanzu annabi yayi alƙawari cewa ceto na ya tabbata gare ka ranar alkiyama. Allah ya sa muna ciki. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, daga sahabin manzon Allah Abu Sa'id, Allah ya kare da Abu Sa'id. Abu Sa'id al-Khudri ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, mai gidanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce idza sami'tumun nidaa, idan kun ka kiran sallah, faqulu kama yaqulu al-mu'adhdhin, ku faɗi kamar yadda mai kiran sallah ka faɗi. Hadisi ne muttafaqun alaihi. Wa an Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga Jabir dan Abdullah, Allah ya kare yadda da Jabir.
Jabir dan Abdullah ya ce manzon Allah ya ce man qala hina yasma'un nidaa, duk wanda ya faɗa lokacin da ya ji kiran sallah, Allahumma rabb hazihi da'wati tama, Allahumma ya Allah rabbi hazihi da'wa. Shi kuna fahimta? To kun ga wannan hadisin yana cikin hadisin da ya kawo ma sauran mutane iskali, sai su ce da an gama kiran sallah me za su yi? Shine addu'a. Man qala, duk wanda ya faɗa, hina yasma'un nida, a lokacin da ya ji kiran sallah, ya ce Allahumma rabba hazihi da'wati tama, ya Allah ubangijin wannan kira cikakke. Akwai kira cikakke kamar kiran sallah? Saboda mi? Saboda akwai kalmar shahada da shaidar da anna Muhammadun Rasulullah, cewa annabi Muhammad manzon Allah ne. Allahumma rabba hazihi da'wati tama, ya Allah ubangijin wannan kira cikakke, was salatil qa'ima, da sallah wadda za a tsayar, ati Muhammadin wasila, roƙonka nika ka baiwa annabi Muhammad gidan da ake kira wasila, wal fadila, ka ƙara mai da wata falala bayan wasila, wa ba'asu maqaman mahmudan, ya Allah ka tayar da shi matsayi abin godewa, allazi wa'atta, asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Shine wannan wa ba'asu maqaman mahmudan, ya Allah ka tsayar da shi matsayi godadden matsayin nan, allazi wa'atta, wanda kai yi alƙawali. Manzo Allah ya ce duk wanda ya faɗi wannan, hallat lahu shafa'ati yawmal qiyama, ceto na ya tabbata gare shi ranar alkiyama. To kaga sai wasu su ce annabi ya ce man qala hina yasma'un nida, duk wanda ya faɗa sadda ya ji kiran sallah. Kuna fahimta? Sai a ce to ai sauran hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam ya fayyace yadda za a yi in ka ji kiran sallah. Na farko, in ka bi wannan gundarin hadisin, man qala hina yasma'un nida, wanda ya faɗa sadda ya ji kiran sallah, kenan yanzu kana jin kiran sallah mi za ka yi? Ita za ka yi in ka bi gundarin hadisin. Amma yanzu da annabi ya kawo wannan haɗe jumlace, to sai ya tafsili a wani wuri, shine ka faɗi irin abin da mai kiran sallah ka faɗa, bayan ya ƙare ka yi salati ga annabi, sannan ka yi wannan addu'a. In dai har ka yi haka, ceton manzon Allah ya tabbata gare ka. Allah ya sa muna cikin waɗanda manzon Allah zai ceto ranar alkiyama. Wa an Sa'ad bin Abi Waqas radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala. Sa'ad bin Abi Waqas, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce man qala hina yasma'ul mu'azzina, duk wanda ya faɗa sadda ya ji mai kiran sallah, ya faɗi mi? Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabba wa bi muhammadin rasulan wa bil Islami dinan. Duk wanda ya faɗi haka, gufira lahu zanbuhu, an gafarta mai zunubai ne. To ina za ka faɗin wannan? Wannan shi ko wani hadisi ne ingantacce da wata falala daban. Yanzu bayan ka ji kiran sallah, ka bi mai kiran sallah, ba ɗaya ba, ka yi salati ga manzon Allah, ba biyu ba, ka yi Allahumma rabba hazihi da'wati tama wa salati alqa'ima ati Muhammadan alwasila wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'atta, ba ka yi wannan ba? To bayan ka yi wannan kuma sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabba wa bi Muhammadin rasulan wa bil Islami dinan. Wannan wani ƙari na. To wanda ya kwaɗi wannan shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gofira lahu zanbuhu, an gafarta mai zunubai ne. Duk zunubin da kai wanda banda fa kayan mutane, wallahi an ka ɗibi kayan mutane in ka shekara 100 kana faɗin haka sai ka biya su. Nan duk inda kun ka ji an faɗi cewa an gafarta mutum zunubai, ana nuhin laifuffukan da tsakani ne da Allah. Amma an kai ka ka kwashe kayan mutane, kuma an yi kiran sallah, ka yi salati ga annabi, ka yi Allahumma rabba hadhihi da'wati tama, ka yi wannan, sai a ce yanzu an gafarta ma zunubai da faɗin manzon Allah, amma kayan mutane wallahi sai ka biya. Kuna fahimtar ka'idar? Ana fahimtar wannan cikin mi? Cikin hadisan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku diba fa manzon Allah rantsuwa ya ce wallahi bai ma nuna ya san mutum ya an ka zo ranar alkiyama, wani ya ɗauko raƙumi yana yi mai kuka, wani ya ɗauko nagge, wani ya ɗauko akuya. Mi manzon Allah ka ishara? In ka swaci kayan mutane nan duniya, ranar alkiyama Allah duk abin da ka swata sai an azo ma shi ga kai. Fala a'rifanna ahadan laqiya Allah yahmilu ba'iran lahu ruga'un aw baqaratan laha huwarun aw shatan tayar. Manzo Allah ce wallahi ban ma nuna na san mutun in ya haɗu da Allah ranar alkiyama yana ɗauke da raƙumi yana mai gurnani, wani na ɗauke da nagge, wani na ɗauke da akuya. Manzo Allah na ishara da abubuwan da su ake sata wancan lokacin. Sai mutum ya laɓaɓa ya kwashi gargin mutane, mutum ya laɓaɓa ya amshi kayan wani da ƙarhi. Yanzu sai ka ce ba a san adadin wanda zai ɗauko daloli bisa kai ne ba, wani zai ɗauko kaza, gwargwadon abin da ka sata, gwargwadon abin da za ka ɗauko. Allah ya sa mu gane. Wa an Anas radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda da Anas. Anas dan Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a la yuraddu bainal azani wal iqama. Addu'a in ji manzon Allah, la yuraddu, ba a mayar da ita, ma'ana da an yi Allah yayi alƙawalin karɓa. Yoshi Bainal azani wal iqama, tsakanin kiran sallah da iqama. To ku diba inda Annabi ya ce ana amsa addu'a, amma ka kalli mutane ina suka addu'a. Bainal azani wal iqama, tsakanin kiran sallah. Yanzu idan an yi kiran sallah, ba dama ana dan jinkirtawa ba don mutane su taho, dan na har zuwa iqama, wato ƙofa ta karɓar addu'a. Amma sai mutum ya ƙyale wannan lokacin, sai an yi iqama an ƙare, za a yin kabbara harama, sai ka ga yana kuna fahimta? Sai lokacin ya kadiba husherin shedan. Kuna fahimta? Nan za mu tsaya. Don haka dai abin da ake son mu lura shine bainal, tsakanin kiran sallah da iqama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. A ƴan uwa musulmi, wannan dai abin da ya kamata kowa ya ɗauki hadisan manzon Allah ya ga me zai iya aikatawa don ranar alƙiyama, don akwai ranar ƙindillanci. Ko kai aiki da hadisan manzon Allah, ko ka zo alƙiyama ka sha mamaki. Allah ya sa mu gane sunnar Annabi kuma mu yi aiki da ita. Abu na ƙarshe shine abubuwan waƙa'iq, abubuwan da suke abkuwa a ƙasa. Jama'a, mu yi ta addu'a, Allah yana karɓar addu'a bayan Allah. Ƴan uwan mu hana nan cikin matsala, matsaloli suna nan na maganar tsaro, ana nan ana kashin mutane. Jami'an tsaro tsakani da Allah suna iya ƙoƙarin su, amma tsakani da Allah miyagu sun shiga cikin harkar. Turuzan nan na birni suna nan, suna nan, kuma babu abin da sun ka ja da baya. Su koyo shi abin da suke so, sai sun tabbatar da manuhohinsu, kuma insha Allah sai Allah ya tona asirinsu. Ai ko yanzu Allah ya tona asirinsu. In ba ku manta ba, na yi muku bayanin turuzan da an ka turuzan birni da sun ka yi makirce makirce. Ƙarshe na faɗa muku waɗanda an ka kama, an ka gurhanar da su gaban kotu, mutane guda biyar. An ka ce na hannun daman Bello Turji, gaggam na hannun daman Bello Turji su biyar waɗanda ake zargi sun so motar yaƙi. Ni ce a'a, waɗanda ake zargi an aike su sun kai mota dai. Na faɗi wannan ko ban faɗi ba? An aike su. Me ya kamata a yi? Kamata yi hukumomin tsaron Najeriya wallahi su yi ƙoƙarin ganin cewa an binciki wannan al'amari. Amma kusa abin mamaki, yanzu waɗannan da aka cewa fa na hannun daman Bello Turji, abin mamaki yanzu suna nan tsare, an kasa kai su kotu. Kun san abin da yasa an kasa kai su kotu? Matsalar da akwai, Murtala Asada ya zama matsala, saboda in an kai su kotu, abin da an kali saho, to in za a hukunta su, sai an hukunta su tare da turuzan da sun ka aike su, don wallahi su 'yan sako na. Waɗanda sun ka aike su suna nan kuma suna cikin system na gwamnati, in ji Murtala Asada. Da munafukan Allah nake masu laɓewa suna cewa a ɗo, ni wallahi babu matakin da nika gudu a ɗauka. Abinda nace, turuzan birni sun aiki turuzza wurin Turjin daji, kuma ya kai saƙo. Murtala Asada ya faɗi haka. Saboda haka mi ya kamata a yi? To yanzu abinda annan suna ƙoƙari, waɗannan mutanen da kun ji an ce waɗanda an makusanta Bello Turji da ake tuhuma da so motar yaƙi da taimaka ma Bello Turji wurin kaza, kusa abinda ake so? Abinda ake so, su matsu, su matsu, suna aje, sai a ba su dama cewa ku hito ku ƙaryata Murtala Asada. In kun ƙaryata Murtala Asada, za mu sa a sake ku. To don Allah ya tambaye ku yanzu, don Allah, ko Murtala Asada yana iya ƙaryata maganganun da ya faɗi? Maganganun da Murtala Asada ya faɗi, wallahi ko gidan ku dan ubayu ya girma, kai ka san gaskiya ta. Dan wallahi ko giya ka sha, baka hitowa ka ce wani ya sai ma Turji gida, ka ce kuma ka san wanda an ka sai gidan garai, ka san waɗanda sun hakai kuɗin. In an isa a bincike ka cewa zo ka gwada mana wasu ma Bello Turji gida. Ko giya ka sha, wala baka cewa wani ya sai ma Bello Turji mota. Ka yi shaye yanzu halin dai da ake ciki yanzu. To abin da ya kamata ku sani yanzu, ku diba, ku diba jiya jiya fa Bello Turji ya tura yaro ne, Malam Ila Manawa. In ba ku manta ba, akwai wani ɗan ta'adda da kun ka taɓa jin nayi waya da shi, har yana yi min maganar cewa ga dalilin su na ɗaukar makami da sauransu. To shi aka ce Malam Ila Manawa wani ɗan iska na. To jiya Bello Turji ya tura shi a Maradun garin Tsibiri, ya zo ya ƙone motar jami'an tsaro. Don Allah akwai renin wayo ko babu? Shekaran jiya Bello Turji ya tura yara ne sun ka zo Birnin Yero, mutane sun kabbarta sallar isha'i, sun hakwashe mutane masallaci. Don Allah akwai imani ga waɗanga? Wai har waɗannan aka ce wai ai wallahi suna sauraron wa'azi, suna mai imani ka zo ya kwashe tun nan wurin sun ka samu wani bindiga sun ka halbe shi. Kun san wai duk wannan abin, duk abin da aka so hankalin mutane ya tashi a ce ai su Bello Turji ba a iyawa da su, a zo a yi sulhu da su, saboda turuzan su na birni hanya suka sun su yi, ya za a yi a ce an yi sulhu da Bello? Don Allah ku yi sulhu da Bello Turji. Mu wallahi duk inda an ka ga Bello Turji, halbi ne ɗaya muka cewa ai a kashi Bello Turji. Duk mai son Bello Turji ya dawo cikin gari, ya kawo mata ce a yi mata abin da Bello Turji yawa matan mutane. Kun san ta'addanci dai ko zamanin jahiliya ba awa mutane ta'addanci da Bello Turji yawa mutane ba. Saboda haka turuzan birni Allah zai tona asirin ku. Mu abinda muka cewa, duk wanda ya ɗarme ma waɗannan 'yan ta'adda gindi, Allah ka tona asiri ne. Duk wanda ya ɗarme musu gindi, Allah ka tona asiri ne. Ya Allah, kana gani ga turuzan birni nan sun ɗarme mana daji gindi, ya Allah ka tona asirin su. Allah ya ji kan wani malami jihar Sokoto, yace wallahi kariyar 'yan ta'adda akai. Duk mallaman nan da kaje suna hoda a kira su a zauna da su, yace wallahi kariyar su akai. Mi dalili? Yace an neme shi. Kun samu wanda ya karyata shi? Kuma wallahi abin da ya faɗi gaskiya na. Abin da turuzan birni annan wasu sun ka samu dama cikin gwamnatin Bola Tinubu, wasu yadda aka kashe 'yan uwansu ba. To ku waɗa musu su bar kashin mu. Mu wallahi abin da muka ce, kowa ya sai bindiga ya kare kai ne. Duk wanda ya ce ma ai har zuƙa mutane na su yi tashin hankali, ka ce ba za mu gane haka ba sai radda an kaɗo uwarka ba kai tashin hankali ba. Wallahi ka mutu ya yi sauƙi, ka mutu cikin izza ya yi rayuwa cikin ƙasƙanci. A zo a ƙwanƙwasa gidanka, a zo a yi raping ɗin matarka, a ɗauki 'ya'yanka a wuce. Abin da aka wa mutane arewacin Najeriya kenan. Kuma mun faɗa cewa 'yan ta'addar ga wallahi turuzan birni sun hi turuzan daji matsala, sun hi su zama haɗari, don su suna nan saka cikin mutane. Don haka muna roƙon Allah ya kawo mana zaman lahiya. Wannan gwamnati in tana gyarawa, Allah ka sa ta gyara. Ya Allah, in ba ta gyarawa, ya Allah ka yi mata wada takarda ka yi cikin ruwa. Ya Allah, ka yi mata wada takarda ka yi cikin ruwa. Ya Allah, kai adda ƙarfi, kai adda izza. Ya Allah, babu mai iya kare gwamnatin Bola Tinubu sai kai. Ya Allah, ka kare su. Ya Allah, ka yi musu hukuncin da ya dace da su. Allah, irin riƙon da sun kawa tsaro arewacin Najeriya, Allah ka yi musu irin wannan riƙo. Ya Allah, ga gwamnatin jihar Sokoto nan ta mace mutane. Allah, in suna gyarawa, Allah ka sa su gyara. Ya Allah, in ba su gyarawa, Allah ka yi wa'azi da Amadan Alu. Ya Allah, in ba su gyara, Allah ka yi wa'azi da Amadun Alu. Wannan saƙo na nika isuwa saboda turuzan birni, wallahi duk hanyar da suka bi a kashe Murtala Bello sun bi, kuma Allah bai kare Murtala Bello kwana ba. Abinda nika so in faɗa muku, sun bi duk abinda suka bi, duk hanyar da sun cimma gurin su. Wallahi wayuwar garin yau sai dai a faɗa muku cewa Murtala Bello na cikin kabari. Wallahi daren jiya sai da sun ka tura mai 'yan ta'adda, amma 'yan ta'addar za su faɗa musu yaya Murtala Bello yayi da su. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.